Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Maman Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ki taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 26. Jiki a sanyaye ya kaka ta jiyo cikin gida tana mai jin yadda wani abu mai kama da rashin jin daɗin rabuwarsu a wannan lokaci yana mamaye ta. Bata ƙi ba ya zauna ta yi ta kallonsa, ita dai yana burge ta, ɗan gayu ne bugun farko. Biyawa ta fara yi ta ɗakin Sami Baby domin ta ajiye kuɗin da ya bata, amma sai ta tadda ɗakin a datse da kwaɗo, ga alama Sami Baby bata kwana a gidan ba. Zubawa kuɗaɗen ido ta yi tana kallon su, kuɗaɗen suna da yawan da ita bata san adadin su ba. Ta san suna buƙatar kuɗi ko domin su ja jari kamar yadda suke da ƙudurin yi. To amma ina za ta ɓoye kuɗin ba tare da wani ya gani ba? Sami Baby ta yi niyyar baiwa ajiya, ita kuma gashi bata nan. Tana da tabbacin idan har ta shiga da kuɗin cikin gidan nan, Madam Sali za ta ƙyalla ido, tana ƙyalla ido ta gansu, raba ta da su za ta yi. Hannu ta sa gami da ɗaukar agogon da yake ta ɗaukar ido a hakan a hasken ranar hantsi. Tsaruwar agogon ya burge ta ko ba a faɗa mata ba, kuma ko da ta kasance ba gidajiya ta san wannan agogon mai daraja ne, bare mamallakin agogon da bakinsa ya ce agogon mai kuɗi ce, mai kuɗi da yawa ne. Shin har taimakon da ta yi masa ya kai ya bata wannan agogon da dukkanin kuɗaɗensa? Wataƙila shi ɗin mai kirki ne. Daga rigarta ta ta saka agogon a bakin zaninta tare da gyara ɗaurin zanin gangan. Burum aka shigo yar kewayayyar rumfar da ta katakon da Sami Baby ta yi a gaban ɗakin nata. A firgice a kaka ta ɗago kanta tana mai ƙoƙarin ɓoye kuɗaɗen hannunta. Karab suka haɗa ido da Yagana, wacce wannan ne zuwanta na uku ɗakin Sami Bebin neman ya kaka, wacce aka tabbatar mata da bata kwana a gida ba, kuma babu wanda ya san inda take, wanda hakan ya tashi hankalin Yagana tare da Falmata, wacce tunda ta farka ta laluba gidan ta ji babu ya kaka take ta surfa kuka babu ƙaƙƙautawa. Kai kawo suke ta yi daga waje zuwa harabar gidan da kewayensa, ɗaki-ɗaki neman ya kaka. Wayan babu ita, babu wanda ya ce ya ganta, babu wanda ya ce ya ganta ma sai mutum ɗaya ne, Baba Sho, ya ce tabbas ya ga fitar ya kaka tare da wani mutum a daren jiya. Da sauri ya gana ta ƙaraso, "Ya kaka, ina kika je ne? Daga ina kike? A ina kika kwana?" Su ne tambayoyin da ta jero mata. "Na raka Sami Baby gidansu ne. Ina Falmata? Mu ƙarasa ciki." Tare da shakku ya gana ta tsare ya kaka da ido, domin sare ta ga kuɗin da ya kakan ta ɓoye mata. Uwa uba wani fitinannen ƙamshi da take ji yana tasowa daga jikin ya kakar. Amma ganin ya kakar ta ki nuna mata da kanta, sai ita ma ta bar batun. "Ki taho mu je Falmata, ta ji muryarki ko ta daina kukan da take ta faman yi tun farar safiya." Bata ƙarasa rufe baki ba ya kakan ta taka da gudu ta nufi cikin gidan. Zaune ta tadda Falmata ta haɗa kai da gwiwa a inda ta saba aiki bakin famfo, ga tulun wanke-wanken kofuna da farantan sana'arsu a gabanta. Gefe guda kuma kwanan da ta saba sawo musu waina 'yar tsala da suke karin safe da ita ne a rufe, ga alama ko sawo wainar bata yi ba, ta gaza yin aikin sai kuka. Da sauri ta ɗago ta tare da rungume ta jikinta. "Falmata, ki bar kuka, gani nan na dawo. Ya kaka, ina kika je kika kwana? Me yasa baki faɗa min ba? Kin san hankali na ya tashi ya kaka, ya zan yi a wurin da ba nan? Don Allah duk inda za ki tafi kike tafiya da ni, kin ji ko?" "Na ji Falmata, kuma ba zan sake tafiya na barki ba." Ta furta hakan tana mai bubbuga bayanta sigar lallashi. "Ya kaka, kamshin meye ne haka a jikinki? A ina kika samu kamshin? Ko a gidan turare kika kwana?" "Eh, eh, a'a. Falmata, mu yi wanke-wanken kafin rana ta yi sosai. Kin ga mun yi jinkirin fara aiki." "To ai duk ke kika jawo mana. Madam Salima ta zo ta yi ta masifa, ta ce wai kin fara yawo." Tsam ya kaka ta yi da jin cewar Madam Sali ta yi masifa. A duniya tana tsoron Madam Sali, tana matuƙar gujewa ɓacin ranta, gani take yi ita ce gatansu. Kafin rana ta take sun kammala aikin su da suka saba yi.
Har sun fara hidimar abokan cinikayyarsu kamar yadda suke yi a kullum. Da hakan ya ƙwaci ya kaka daga shan masifar Madam Sali, don ita faɗanta akan harkar ta ne, ba wai don rashin kwanan ya kakar a gida ba. Yo me ya shalle ta? Babu wanda ya bi ta kan ya kakan akan rashin kwananta a gida. Yo bariki ce fa. Ya ga na ce ma ta so matsawa ta ji to, amma ganin ya kakar ta ki bada haɗin kai ta gaya mata inda ta kwana, sai ita ma ta haƙura. Har lokacin rabuwar su yayi suka kammala aikin su na yinin ranar. Ya kakar ta rako ya gana bakin titi kamar yadda suka saba kullum idan ya gana za ta koma sansanin su. Kuɗin da suke dunkule a hannunta ta kamo hannun yaganar ta danƙa mata su. "Gashi ya gana, ki sayi wani abu, ni ma bani akai." Da sauri ya ganar ta ce, "Ya baki?" Lokacin da take warware 'yan naira 1000 biyu, dubu guda biyu da ya ganar ta miƙa mata su a dunkule. "Wanda na taimakawa ne ya bani." "Taimako? Wane irin taimako? Waye shi?" "Ya gana, yanzu ba lokacin hira bane, kin ga an kusa rufe hanya, ki sauri ki tafi, sai da safe." A sanyaye ya gana ta ce, "To na gode, sai gobe." Ta kaɗa kai ta yi tafiyar ta, zuciyarta na shakkun ina ya kaka ta samu kuɗi haka masu yawa. Kuma ko ma menene, ita dai ta yi farin ciki da kuɗin da ya kakan ta bata, ko banza ta toshe wasu daga cikin tashin matsalolin da suke kewaye da ita na talauci. A kan hanyar komawarta gida ya kaka take tuhumar kanta, me yasa ta ɓoye wa kowa abin da ya gudana tsakaninta da mutumin da ta taimaka. Oho, ita da kanta bata san dalili ba. Abin da ta gane kawai shine tana jin kunyar ba da labarin yadda suka kasance a tare. Daidai ta shawo kwanan layin su, ƙamshin balangun barde mai nama ya daki hancinta. Tun ba yau ba ta sha haɗiyar miyan yawu akan ƙamshin balangun da kullum take wuce wajen da tunanin ina ma ina ma Allah zai kawo wani tsautsayin da zai gifta ya sa tukubar balangun barde ta tuntsire, ita kuwa ta daka wawasu, saboda ba ƙaramin ranta ya biyawa yayi ba da balangun nan ba. Rabanta da nama shekaru da 'yan yawa. To su da suke ta abin da za su ci su kori yunwa, ina su ina nama kayan wadata. Yau da take jin ƙugunta dankam da kuɗi, tana shaƙar ƙamshin, ta saki hannu ta bi shi har cikin 'yan rumfar barde. Cikin nutsuwa ta gaida bardan, ya amsa mata haba-haba irin na 'yan kasuwa. Ta miƙa masa gudar 500 ɗin da ta ciro daga ƙugunta. "Na nawa za a yanka miki, 'yan mata?" "Na duka." Ya kaka ta furta hakan tana mai gyara tsayuwa jin kan take a sama. "Naman 500 ai ba kusa ba ne." Take barde ya washe baki ya fara yanko naman daga gefe-gefe yana kacalcala shi akan 'yar takardar naɗa nama. Da sauri ya kaka ta ce, "A'a, ba nan zaka yanka min ba, nan nake so, wuri mai nama nama da mai da mai ɗin nan." Ta nuno wurin da ya fi ko ina sheƙi a jikin naman yana ta nasan mai da mai da yaji. "Au to, bari a yanko miki nan ɗin." Kuturu da kuɗinsa, ai alkaki sai na ƙasan langa. Karɓan balangun ta yi bayan ya naɗe mata yaji a wata 'yar takardar daban, ya ba da ya baɗa ya haɗa ya sa mata cikin ledar. "A ci daɗi lafiya, 'yan mata." Tun a harabar gidan ta fara ƙwallawa Falmata kira, wacce take zaune daga gefe a babban filin, inda ɗan asharalle ya baje gangunansa da shi da yaransa suna ta bugun ganguna. Kalmomi ne na batsa ake rera waƙar da su. Mata sun shiga layi, kowace tana nuna ƙwarewarta a fannin girgiza kwankwaso tare da juya sassan jiki. Mazan da suke zagaye da su suna kallon su tare da yin ihu, har wasu suna faɗawa filin su yi wa budurwarsu kowace ta burge su liƙi. Ta ko'ina jama'a ne birjik a harabar, wasu caca da karta na yi, wasu hira musun bol suna fama. Kamo hannun Falmata tai suka shiga daga ciki sashen Madam Sali, inda babu yalwatar mutane sosai saboda mafi yawa suna filin casu. A gefe ta zaunar da Falmata kan wani ɗan dutse, ita ma ta zauna gami da warware kunshin naman. Ta ɗauko ƙatuwar tsoka bayan ta ɗan dankalo ta dangwalo yaji, ta nufi bakin Falmata da shi, wacce tun da aka buɗe naman ƙamshinsa ya buge ta yawunta ya tsinke.
Ungo Falmata, buɗe bakinki ki ci nama. Ya kaka, waye ya baki wannan naman mai daɗin tsiya?" Cewar Falmata a lokacin take ƙoƙarin haɗiyewa na bakin nata. "Ni na sayo mana, Falmata," ya kaka ta furta hakan tana mai sake nufar bakin Falmata da wani yankan. Cakar mata ta tsaya ta da taunar wanda yake bakinta. "A ina kika samu kuɗi, ya kaka?" Wanda na taimaka mawa jiya ne ya bani." "Waye shi?" "Wani ne baki san shi ba, Falmata, ni ma kuma ban san shi ba. Taimakonsa kawai ne ya tafi kuma ya ce ba zai sake dawowa ba." Ta furta hakan tana jin wani yanayi marar daɗi yana taso mata. Kalamansa na ƙarshe suna mata amsa kuwa a cikin kunnenta: "Ba na son na sake ganin fuskarki." Kenan ba zai sake dawowa ba, zuciyarta ta ayyana haka. Kai, amma yana da kirki, cewar Falmata lokacin da zaƙin naman yake ratsa ta. Ya kaka bata samu zarafin amsa mata ba saboda zuciyarta da ta yi kunci. A take ta ji ta daina jin garɗin naman, don haka ta miƙe gami da cewa Falmata tana zuwa, ta ci naman iya cinta. Shagon sayar da kayan masarufi da amfanin yau da kullum ta tafi, wanda ba shi da nisa sosai da gidansu. Ta miƙa 1000 ta ce a bata manyan jakar bakko guda biyu da sabulun wanki guda uku da na wanka, sinki ɗaya da kuma omo babbar jaka. Ɗan jim ta yi tana tunanin bayan su kuma me ya kamata ta saya. Har za ta karɓi sauran canjin ta idanunta suka sauka akan jerin 'yan makullaye da suke jikin wani ɗan ƙarfe. Wani tunani ne ya faɗo mata. "A bani 'yan makullin ƙanana guda biyu." Ta haɗo sayayyarta ta kamo gida, kai tsaye ta wuce ɗakin da su Falmatan ke kwana. Ta jawo jangwalallin jakar bakon wanda suke tara kayansu a ciki ita da Falmatan. Ta fito dukkanin suturunsu, babu laifi yanzu suna da 'yan kaya. Ta warware sabbin bakon, ta ware kayan Falmata ta jera mata su tsaf a ciki. Bayan ta gyara ninkin, ta ɗauki ɗaya daga cikin 'yan makullan ta kama bakin zip ɗin ta sarƙafa shi ta ɓame. Ta warware ɗaya barkon, ta buɗe ciki, ta fidda kuɗaɗenta tare da agogon da ya bata, ta saka kuɗin a cikin bakon. Ta riƙe agogon a hannunta ta tsura mata ido. Kyakkyawar fuskarsa tana mata yawo a zuci. Ƙamshin da yake manne da jikin agogon ya mamaye mata hanci. Ta ji wani irin nishaɗi tare da shauƙi suna huda ta. Ina ma, ina ma da a ce har yanzu suna tare, tana kallon sa tare da shakar ƙamshinsa. A hankali ta kai agogon hancinta ta sunsuna gami da rufe idanunta. Shi ma'abucin ƙamshi ne, komai da ya dangance shi ƙamshi yake, hatta kuɗaɗen da ya bata ƙamshinsa suke. A hankali labbanta suka motsa cikin yarenta ta ce, "Bature kam silum, baturan baƙaƙen fata kenan." Motsin da ta ji yana nufo ɗakin ya sa ta yi saurin ajiye agogon a gefen kuɗinta, fara jera kayanta bisansu. Iya adadin nisan da yake yi da yarinyar, iya adadin daɗuwar rikicin da yake ji cikin zuciyarsa tare da gangar jikinsa baki ɗaya. Ji ya yi masifar da yake zaton ta ƙare tana sake taso masa. Addu'o'i ya shiga yi iri-iri, idan ya kama wannan ya gama ya kamo wancan. Ga mamakin sa kamar sake ƙaruwa lamarin yake, domin zuwa yanzu ƙarfi da yaji yake jin ana son sarrafa gangar jikinsa. Ya juya kan motar ya koma wurinta kamar yadda zuciyarsa ta riga ta yi tsalle ta koma gare ta. Ƙarfin addu'a da yake yi ita ta durƙushe tasirin ko ma menene har ya samu ya kawo inda suka yi masauki a bakin dajin. Bai kula kowa ba, duk kuwa da gaisuwar ban girman da suke masa ta hanyar kamewa su sara masa. Kai tsaye shiga bayansa ya ɗauro alwala ya dawo cikin tantinsa ya sauke farillar sallah asbahi da take kansa. Yana idarwa bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ɗauko alƙur'anin sa ya buɗe murya cikin natsuwa ya fara tilawa. A hankali nutsuwa tare da amincin da suke tare da alƙur'ani suka fara ratsa shi tare da yin tasiri ga wannan yanayin da yake tunzura shi. Jingina kansa da jikin ƙarfen tentin nasa lokacin da ya wani irin bacci mai nauyi yana son fusgarsa. Kiran wayarsa shi ya sa shi buɗe idonsa daga son yin baccin da yake yi. Ami Tafida shi ne sunan da ya bayyana a fuskar wayan. Da rashin kuzari Baya Muradi ya amsa wa Tafida sallamarsa.
Bayan nan suka ɗora da tambayar lafiyar juna. Dan juwa da me ke damunka? Lalle cikin yanayinka akwai damuwa. Yi gaggawar sanar da ni. Shiru Yusuf yayi, ya san Tafida ya yi masa farin sani, yana kuma iya karanta kowanne irin yanayi yake ciki, to amma baya jin zai iya faɗa masa damuwarsa. To ya ce mai wai ya sake dilmiyewa cikin alfasha bayan wanda Tafidan ya san yana aikatawa. Ya ƙara da wata dan bana jin daɗin jikina ne kawai, ciwon kai na damuna. Babu komai, ka daure abokina, idan har ka ci gaba da ƙaurace mata a hankali a hankali, duk wasu yanayi masu wuya da kake shiga idan baka sha ba, zaka ji ka daina jin yanayin, sannan ka sake dagewa da addu'a. Ita ce kawai kalmar da Yusuf ya furta. Da a ce Tafida ya san abin da ya aikata, da babu abin da zai hana abotarsu ta samu tangarɗa. Na gode, cewar Yusufa. Daga haka suka ɗan yi hira sama-sama. Ganin Yusuf ɗin bai tare da natsuwarsa sosai yasa suka yi sallama tare da sake ƙara masa ƙarfin gwiwar gujewa burkutu. Yadda Yusufa ya ga rana, haka ya ga daren yau. Tsafi gaskiyar mai yin sani. Da ita yake son kasancewa a yanayin irin na daren jiya. Rashin samuwar hakan a gare shi ya haifar masa da masiffaffen ciwon ciki da amai bayan masifar da yake ji a ruhi da kwakwalwarsa. Ji yake yi kamar ya zura da gudu ya ji ta ya zura da gudu ya yi ta gudu har ya tadda ta, ko kuwa dai ya yi fiffike sauka gare ta a cikin daren. Shajaran majaran ya wayi garin a halin jigata da ya sanya tilas likitocin da suke abokanan aikinsa suka shiga bashi taimakon gaggawa. Ƙarin ruwa zuwa magunguna. Ba laifi lafiyar jikinsa a zahiri ta daidaita, amma shi kaɗai ya san halin da yake ciki a ruhinsa. Zuwa azahar ya ɗan ji ƙarfin jikinsa, ɗan haka ya yi wanka ya ɗau shiri. Zuciyarsa ta gama samun galaba a kansa tare da taimakon shaiɗanun da yake tare da shi yana bibiyarsa tare da ingiza shi. Ƙarfe 5 na yammacin ta yi masa dot a ƙofar su ya kaka. Kansa tsaye ya shiga gidan yana mai fatan cin karo da ita kawai su tafi. Sai dai kuma inda gizo ke sakar shi ne shi fa bai wani tantance da kamannin yarinyar nan ba, alhali kuma ya gama shawartar kansa akan ya tsaya tare da ita kawai ta dinga biya masa buƙatar satun da shi ne mutum na farko da ya fara saninta. Shi kuma zai ɗauki duk wasu hidindimunta har sai zuwa lokacin da ya fita a masifar da ya faɗa. Da wannan tunanin ya sanya kai cikin rumfar Madam Sali, ya tadda babu mutane da yawa, mafi yawa suna wurin casun da ya gita a yayin shigowarsa. Wuri ya samu daga gefe ya zauna, zuciyarsa na fatan ganinta kamar yadda yake yawaita idanunsa akan 'yan matan da ke kai kawo ta gabansa baki ɗaya bai ga fuskar ta ba a cikinsu. Ina take? Ya san fara ce tas, bayan haka babu abin da zai ɗora na daga siffarta. Ya gana ce ta ratso ta cikin rumfar cikin shirin tafiya gida. Ya kaka biye da ita da nufin yi mata rakiya ta dawo ta ƙarasa ayyukan da take kaiwa har dare tana yin su daga wannan zuwa wancan. Tana sanyo kai ta ji kamshinsa, tabbas wannan kamshin bature kam. Tabbas wannan kamshin baturen nan ne kam. Nan take bugun zuciyarta ya sauya tare da wata kewarsa mai tsanani da ta taso mata. Ina yake? Tambayar zuciyarta take. Tunda suka bullo ya gansu a tare, zuciyarsa ta shaida ta tabbas ita ce a bar kwaɗayinsa, ita ya zo nema. Hankalinta ya rabu biyu, ɗaya yana ga hirar da ya gana ke mata, ɗaya yana ga son gano inda yake. Don haka bata samu nasarar ganin sa ba har suka zo giftawa ta gefensa. Ganin za ta wuce shi yasa shi miƙa hannu ya kamo hannunta. Da sauri ta juyo domin ganin waye ne, duk da cewa an saba yi mata hakan. Idanunsu suka sarƙe cikin na juna, kowannensu ya gaza ɗauke idanunsa a yayin da suke fassara kallon da suke yi wa juna a zuciyoyinsu. Kallon da ya kaka ke bin Biya Muraɗi kallo ne na nayi kewarka, na kuma yi farin cikin sake ganin ka. Yayin da take fassara kallon da Biya Muraɗi yake jifanta da shi a nufin Shi a nufin gani na dawo, ki sake taimaka mini. Zan taimaka maka, ta ƙurci hakan a cikin ranta. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.